Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mutum ya je bayan gida ya kasa. Kwana ɗaya mutum bai yi bayan gida ba, ba haya bayan gari. Kwana biyu mutum bai iya yin bayan gida ba, ba haya bayan gari. Kwana uku mutum bai iya yin bayan gida ba, kuma yana cin abinci, kuma gashi yana son ya yi bayan gidan, amma bayan gidan ya ƙi fitowa. Wani wannan matsalar za ka ga sai an kai ga haɗa ga asibiti, wasu kuma dabaru dabaru za a yi ta yi a samu dai har bayan gidan ya fito. Ga taimako da za a baku a cikin gidajenku, abin da kuke amfani da shi, shi za ku ɗauka ku yi amfani da shi. Duk inda aka samu matsala ta rashin fitar bayan gida, kuma ana cin abinci, kuma ana jin bayan gidan, ana jin bayan amma ya ƙi fita, ga wannan ku haɗa ku yi amfani da shi. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shirye-shirye na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wannan matsala ce ba ƙarama ba, matsala ce babba, shi yasa akan ɗan ba da shawarwari lokaci bayan lokaci akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Ya kamata duk mutum ya riƙa ziyartar wato gurin kiwon lafiya, asibiti ne ko wajen masu ba da magani waɗanda suka yi shura suka inganta suke ba da magani wanda an san iliminsu na magani, yadda za a riƙa samun shawarwari wajen tafiyar da jiki, wanke ido, wanke haƙori, wanke mara, wanke kaza, wanke kaza, domin ka samu lafiya dawwamammiya. Wannan abu ne wanda yana gare ka, yana gare ni, yana gare ku baki ɗaya. Matsala ta rashin bayan gida abu ne wanda yake samuwa bagatatan. Wani matsalar ta daɗe ta daɗe, amma ba za ta bayyana ba sai wani lokaci matsatse ko sai wani lokaci takurarre, sai kaga duk an shiga wani hali. Me ya faru? Kaga an taru, bayan gida ya ƙi fitowa. Kwana uku, kwana huɗu mutum bai bayan gida ba. Kamar misali in kai matafiyi ne, akwai shawarwari da ake bayarwa da wato sabin wato zama da ake ɗan ba da shawarwari. In kai mutum ne mai tafiya, akwai abubuwa da za ka ci a tafiya ko kafin ka tafi ko a kan hanya, ta yadda sai kai tafiyar kwana uku, kwana huɗu bayan gida bai dame ka ba kuma baka yi bayan gidan ba. Wannan ba shi ake magana ba, wannan mu muke ba da shawara ma ga abin da za a yi, ga abin da za a yi yanda bayan gida ba zai dame ka ba, saboda kai mutum ne matafiyi, yau kana jirgi, gobe kana mota da sauransu. Ana magana wanda lafiyar shi ƙalau, yana ci, yana ƙoshi, yana sha, yana komai, amma an zo bayan gida an yi an yi abin ya ƙi fitowa. Wannan sirrin gashi nan a cikin gidanku kamar yadda na faɗa. Kowa yana yin miya a gidansa, ana amfani da daddawa. Daddawa sai dai yanzu daddawar ta zama kala-kala, musamman ana yin daddawar waken suya, amma mu dai 'yan ƙauye wanda muka fito daga karkara, daddawa mun sani ana yin ta kalwa ne. Daddawar kalwa, menene kalwa? Shine 'ya'yan ya'ani ɗorawa waɗanda ake zage su, a guma su, a dafa su, a tace su, sannan a yi daddawa da 'ya'yan. To wannan ita daddawar kalwa, daddawar kalwa da ita ake wannan taimakon, ba da daddawar waken suya ba, ba da daddawar ƙwara ba, ba da daddawar masara ba, daddawar wato kalwa, asalin kalwa, wadda ita daddawar kalwa ana fasa ta duk za ga kalwar nan ma a ciki. To duk mutumin da yake da irin wannan matsala ta rashin fitowar bayan gida ba haya, daddawar kalwa za a samu busasshiya ko kuma ɗanyar wadda ta bushe, sai a daka ta ta zama gari. Idan kuma aka tabbatar daddawar da aka samo gari ce amma kuma ta kalwa ce, to za a iya amfani da shi. Yadda za a yi amfani da shi shine, idan mutum ya samu wannan matsalar, bacin an daka daddawar ta zama gari, sai a samu ƙaramin cokali teaspoon da sassafe kafin ya ci komai, sai a ɗibi wannan ƙaramin cokali na daddawar kalwa sai a zuba a cikin ruwa, ordinary ruwa, ruwan sanyi, ba ruwa na sanyi mai fridge na ƙanƙara ba, ba kuma ruwan zafi ba, a'a ruwa kawai za a samu.
Sai a sa, sai a juya, sai mutum ya ɗauka ya sha. Suka ce a bashi minti awa 2. Idan bai ji ya yi bayan gida ba, sai a ƙara samun wannan garin daddawar, sai a zuba da rana, a ƙara bashi ya sha. Insha Allahu rabbi, cokali ɗayan nan da ya sha, cokali ɗaya da safe, cokali ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, in Allah da sai ya ji ya yi bayan gida. In Allah da sai ya ji, ko labari ka ji wani an ce ya kasa bayan gida, ka je gidan ka ce a samo daddawar kalwa, kai wani burgakka, kai wani abin ka, ku kawo min daddawar kalwa. In ɗan uwanmu ne almajirai, a je a ci abinci, a ɗan yi tofe-tofe, a ba mutum ya sha. Insha Allah za a samu bayan gida. Wannan shine. So suka ce idan har aka yi sha wannan daddawar kalwar kwana 2 ba a yi bayan gida ba, to maza maza a tuntuɓi likita, a tafi asibiti. Muna fatan kuma za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu in mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.